A ranar za mu soma. So alhamdulillah, rana wanda cikin iyawarsa za mu gudanar da taro domin taya murna da ɗaya daga cikin mambobin wannan ƙungiya ta Gizago kuma marubuciya a jihar Sokoto, wadda cikin ikon Allah ya kaddare ta da shiga gasar rubutun hikaya ta BBC, kuma Allah ya kaddare ta zo na ɗaya. So kafin mu fara ci gaba, Malam Na Ta'ala Sambo Babi domin ya buɗe mana taro da addu'a.
اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا لك فيها رضا إلا قضيتها يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Bayan gabatar da manyan bakinmu da suka samu halarta a wannan waje a high table, ko kuma in ce mazaunin manyan baki, mun samu halartar wadda marubuciya ce tsawon shekaru da dama tun kafin ma mu yi tunanin kila mu zo nan duniya. So alhamdulillah, ita ce insha Allah za ta gabatar da makala ko kuma kancin rubutu. So muna yi wa Hajiya barka da zuwa. Haka kuma a sanadiyar ta muka zo nan domin gudanar da wannan taro. So alhamdulillah, bayan gabatar da mu baiwa mahalarta wannan taron ɗaya bayan ɗaya domin kowa ya gabatar da kansa.
Mai fafutuka a kan lamuran matasa kuma marubuci Yaron Subabi.
Assalamu alaikum. Sunana Nasiru Abbas Babi daga Jikan Babi Productions.
Assalamu alaikum. Sunana Hauwa Muhammad Ɗan Idi. Assalamu alaikum. Sunana Zara Bello Babi.
Sunana Hassan Muhammad Ilanci, memba na wannan ƙungiya.
Assalamu alaikum. Sunana Na Ta'ala Sambo Babi, wakilin mujallar Muryar Arewa kuma memba a Gizago.
Assalamu alaikum. Sunana Bashar Umar, memba na wannan ƙungiya.
Assalamu alaikum. Sunana MA.
Assalamu alaikum. Sunana Aliyu Haidar Usman, memba na ƙungiyar shugabanci Shudlas.
Assalamu alaikum. Sunana Safiya Ali, mataimakin shugaban mata ta Vision FM, sannan kuma memba a Gizago.
Assalamu alaikum. Sunana Rukayya Ibrahim Bello, memba da
Assalamu alaikum. Sunana Maryam Ibrahim, members daga Sokoto Writers.
Assalamu alaikum. Sunana Sa'adatu Muhammad Ladan, memba ta Sokoto Writers.
Assalamu alaikum. Sunana Khadija Muhammad.
Assalamu alaikum. Isa Aliyu Abdulrahman, memba Gizago.
Assalamu alaikum. Sunana Ibrahim Abubakar Gidada, memba.
Ahmad, wanda aka sani da Zaki, memba a wannan ƙungiya ta Gizago.
Murtala ST Sokoto, kuma ina matsayin sakatare na wannan ƙungiyar. A bayan gabatar da kai, insha Allah zan amfani da wannan dama domin in kira shugaban wannan ƙungiya ta Gizago reshen jihar Sokoto, Malam Nura Ali, domin ya mana jawabin godiya.
A uwayena, yannena, abokaina, ina wa kowa fatan alheri.
Da fatan kowa ya samu halartar wannan taro na karramawa lafiya. Ina miƙa godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana wannan rana ta taya 'yar uwanmu murnar samun nasara. Hakika ci gaba a jihar Sokoto abu ne wanda ya fara tuntuni, kuma a koyaushe aka kwana aka tashi muna samun ci gaba. Amma ci gabanmu yana zama kamar ƙasa saboda rashin bi wasu hanyoyi ko kuma rashin ƙarfafa gwiwa ga sauran matasa. Don haka ina ƙara gode ma Allah da wannan rana da ya kai mu, kuma ina wa uwaye na.
So ban san menene ma kila abin da ake zaɓen ba, sannan menene ma manufa ita wannan ƙungiyar. So insha Allah zan ɗan yi bayani a gurguje kafin mu ci gaba da abin da ya kawo. A wannan ƙungiya ta Gizago, ƙungiya ce da ta kafu shekaru 12 da suka gabata. Ta kafu ne shekara ta 2008, kuma wasu ne suka yi uwa suka yi makarɓi wannan ƙungiya ne. Ƙungiyar ta samu asali ne a jihar Katsina, a ƙaramar hukumar mulki ta Malam. A wannan lokaci ne su wasu daga cikin 'yan ƙungiyar wayanda ke wasu suna nan, wasu kuma wasu ayyuka da dai sauransu haka, shi su ne wayanda ke yin turame. Kuma an yi amanna da su masu wannan abunan sassaƙar da ma mutane, an tafi akan cewa da wuyan gaske ka yi amfani da wannan masassaƙin wajen sassaƙar turmi ba tare da ya ɗan kwafe ka ba. To akan haka sai mutane ke ganin wannan abun. Kuma Gizago ɗin akan ta'allaka sunan Gizago da su ɗan ƙungiyar. Za ka ga in mutum ɗaya ne akan ce mai Bagizaki, in mace ce ake ce mata Bagizagiya, in kuma jam'i ne na mutane sai a ce Gizagawa. So akan wannan kuma domin ƙara ƙarfafa da ƙungiyar da fitowa da sunanta a sarari. A ƙungiya ce da ke da rassa kamar yadda nace a jihohin Najeriya 21, kuma tana gudanar da taronta na ƙasa a duk shekara, wanda akan zaɓi ɗaya daga cikin waɗannan jihohi domin gudanar da taro a wannan jiha. Alhamdulillah, an yi a jihar Sokoto, an yi a Katsina, an yi a Kano da sauransu. Jiya jiya ɗin nan aka kammala taron rantsar da sababbin shugabanni a jihar Kano. So alhamdulillah, a taƙaice dai ina ganin shine manufa da kuma a wannan ayyuka na ita wannan ƙungiya. Haka kuma ƙungiyar a taƙaice takan yi ƙoƙari wajen ganin cewa ta haɗa kan 'yan ƙungiya wajen sada zumunci kamar yadda na faɗa a can ba. So insha Allah shine dai ƙarshe ko kuma shine bayanin da zan yi akan makasudin kafa ita wannan ƙungiya ɗin. So insha Allah abu na gaba zan yi amfani da wannan dama domin in kira a wacce za ta yi mana kasida a wannan rana akan abin da ya shafi muhimmancin rubuce-rubuce, musamman ƙarfafa wa mata a wannan zamani da muke ciki. So insha Allah zan kira, tun kafin mu san cewa za mu zo a nan duniya ta daɗe tana rubutu, kuma har yanzu din ma tana gudanar da wasu rubuce-rubuce.
Madalla ɗiyana da jikoki magance. To, masha Allah. Ina muku barka da zuwa. Sannan kuma ina gabatar da kaina gare ku kamar da aka faɗa muku, sunana Kulu M. Tambuwal. Ni marubuciya ce kuma ina alfahari da wannan ƙungiya ta Gizago. Saboda akwai lokacin da ta yi taro a nan garin kuma ina ɗaya daga cikin waɗanda aka karrama. Saboda na fara rubutu tun 1988. Kuma ni ce mace ta farko a nan jihar Sokoto da na fara rubuta littattafai akan Hausa. Ban sani ba ko akwai na Turanci. Na fara da rubuta littafi Nawa'ibul Yaqin, wani na addini wanda shike ina da makwafin shi ko yanzu gashi a nan. Shi ne na farko da na fara rubutawa. Na biyu, na rubuta wani littafi da na yi Hasara. Shi kuma mana faɗakarwa ne game da al'amuran da ya shafi mata da yara da maza masu domin gafara masu tafi a sakin mata suna karɓe 'ya'ya suna shan wuya. To shi ma shi ne na biyu. Na yi na uku faɗakarwa shi ma ga mata, don na yi mai da hankali na ga sha'anin mata. Na huɗu, lokacin na je Zamfara tare da mai gidana Dr. Bilkisu, na rubuta wannan littafi lokacin da aka ƙaddamar da shari'a. Na yi marhabin da shari'a don saboda na yi mai da hankali ga harkar al'amuran mata, addini, yara. Ba ni harkar littattafan soyayya irin na zamani. Na zo kuma na fara wani littafi amfani da kan ne. Wannan kuma lokacin da muka yi training a nan Sokoto da Nijar game da yadda ake Dettol, Izal, irin abubuwan nan dai cosmetics haka. Shi ma na yi ma mata ina abin nan koyar da su. Na biyar ga wani, na shida ga wani littafi wanda shi yake neman fitowa yanzu, amma ina cikin gyaran shi, maraya. Wannan shi kuma haƙƙoƙin maraya da ake da ya rataya akan al'umma. To a kan su da yake dai akwai wasu draft da yawa, amma waɗanda dai already su sun shiga sun samu lambobin ISBN, wasu ma sun shiga kasuwa, wasu ma har gwamnati ta ɗan taɓa sayen su lokacin gwamnatin baya. To akan haka nake kira ga mata da kuma maza musulmi a yi ƙoƙari, da yake ma yanzu dai muke ganin kasuwar littattafai ta fara yin ta ci baya, saboda duk abin da kake nema yanzu ta waya, intanet na menene, bincike nan da kuke yi duk ana neman komi. Kasuwanci na littattafai yanzu ya fara yi baya, amma duk da haka irin gurɓacewar al'umma da matasanmu, irin shaye-shaye sauransu, duk dai muna rubutu a kansu. Ya kamata duk inda aka ga al'umma ta samu wani rauni, to a samu wani bawan Allah haziki wanda zai ƙoƙarta shi yo bring attention nasu su dawo ga hanya. Saboda shi muke rubuta littattafai kuma na encouraging mutane su ƙoƙarta duk inda sun ga wani lapses, wani ci baya ga al'umma, to a yi ƙoƙari a buga littafi. Ko da malamai suna wa'azi, mutane suna yin gwargwadon su, ‘ya'yan tarbiyyar iyaye da sauransu, amma as well in a ga littafi ana yi ana tambihi da shi, to insha Allahu abubuwa suna zuwa da ɗan sauƙi. Saboda shi marubuci a kullum shi na da amfani ga society, yana da amfani ga society marubuci, har dai in mai na addini ne da faɗakarwa irin namu. Suna da amfani saboda mi? Saboda littafi shi zai zauna ɗiyan ɗiya ko da yaushe ga shi nan. Duk lokacin da an ka lalabo shi, in dai abu ne kamar sadakatul jariya ne, duk lokacin da ka yi kira ga alheri, to ba wanda ya karanta ɗin zai samu alheri ba, haka ya ka rubuta. To don haka muke ta kira ga mutane don Allah a mai da hankali irin abubuwan da duk aka ga yana da kuskure ga al'umma, to a yi ƙoƙari a mai da hankali ga wannan topic ɗin, a ƙoƙarta a yi shi, a watsa shi. Da ka samu mai kulawa irin mai ɗaukar nauyi da baka samu ba gwargwadon talaka, sai ka yi naka kana yi. Saboda a yanzu lokacin da ƙyar ka samu wanda za ka rubuta littafi shi ɗau nauyin buga shi, sai ya ga is waste, kamar ɓatar da kuɗi ne. Amma kai on your own in ka so kana iya kai a duka gwargwadon kuɗinka, ka sa ɗan dubun ka 150 ka ɗan buga, ka ɗan fara kewaya da shi. To wani in ya gan shi, shi ma zai sha'awa, sai shi ƙoƙari shi samu courage na cewa shi. Amma in an ce abi don kasuwar littattafai, gaskiya ba za a yi ba. Saboda tsadar su da irin kuma irin an ɗan fara mai da su wani abu. Amma yanzu da wannan ƙungiya ta Gizago ta sa kai ga taimakon juna da juna, to in Allah ya yarda, Allah ya taimaka, tun da haka shi mun fara samun memba a cikin wannan jiha ta zama ɗaya ga waɗanda suka yi competition takara akan rubuce-rubuce ta samu, to alhamdulillah. Kaga shi ma kaɗai yana ƙara samu wani mutum jin kishi, shi ma shi ƙoƙarta shekara mai zuwa shi ma shi ƙoƙarta shi irin yadda ta yi. Sannan kuma muna a zaune gida, to duk abubuwan da kuke gani wanda ake so na ci gaba, na iyali ne, na zamantakewa ne, na dai abin da ya shafi rayuwar yau da kullum. To ina kira ga mata, da yake muna da ƙarancin mata marubuta, a ƙoƙarta, a ƙoƙarta a rubuta.
Kamar yadda mawaƙa kaka jin su ga sunan su Gidan Babi ɗin nan, wallahi ina appreciate abin da nake ji. Komi na addini sai ka ji. Dan wani guntun abu waƙa ne mai daɗi na addini ka ji. Abubuwan dai masu faɗakarwa, a yi ta kira na addini na faɗakarwa iyali su samu abun nan, gaskiya suna ƙoƙari. To ba su kaɗai ba, mu ma musulmi, our responsibility ne mu ƙara, in ko nauyin mu ne, abun mu ne mu ƙara taimaka ma al'umma, society su zan ko kana raye ko ka mutu, to insha Allah aka tuna da kai ko littafin ka ko wata kasida taka ko wani waƙe naka wanda kai don addini ko tarbiyya, to insha Allah ba za ka mutu duka ba. Don an ce rayuwar mai ilimi ta hi rayuwar wanda bai da ilimi. Kana da kuɗi, kana da mulki, kana da matsayi da komi, in baka da ilimi aikin banza ne. Aikin banza ne. Ilimi baka bacci a cire ma shi. Duk yadda maƙiyin ka so baka zuwa ya zo ya ce ya sace ilimin da a cikin ƙwaƙwalwarka. Don nan gift ne, wani albarka ne da kyauta da Allah ya maka. Ba da za a yi. Duk yadda aka yi hasadarka, duk yadda aka ƙi ka, duk yadda ake ganin ba a son ka, ba da za a yi a raba ka da ilimin da Allah ya baka. Kuma ba kowa Allah ke ba shi ba sai wanda yake so. Allah na baka ilimi ta addininka, ka faɗakar, ka ɗauka, ‘ya'yanka su tashi managarta. Duk inda ɗanka ya shiga an san ɗanka ne. Don haka ku yi ƙoƙari a ci gaba da yi ma mutane tambihi, marubuci, mawaƙi na addini, ko menene dai, in dai ya shahi addini, tarbiyya, wanda yake useful to the society, ba wai abubuwan sharholiyar duniya ba. A'a, ana sara ana duban bakin gatari. Kana sha'anin duniya kana tuna inda za ka. Duk abin da ka samu na duniya banza ne in ba ka da ilimin addinin alkiyama, saboda ita an madogara ta ƙarshe. Duk abin da ka yi na in dai baka riga ka gyara can ba, aikin banza ne. Ba ka mutuwa a kwashi dukiyar nan a sama, ba ka mutuwa a kwashi matsayin nan da mukami a bika da shi cikin kabari. A'a, ilimi ka yi amfani da shi ka samu lada. Haka abin ki, duk abin da ka bari na mugu abu an ka yi example da shi an ka yi, ka samu zunubi. Don haka a ƙoƙarta mata a mai da hankali ga rubuce-rubuce, sana'o'i ne, tarbiyyar yara ne, kula da mazaje ne, saboda hakkokinsu da akan mu. Duk mace da mai aure da wadda ba ta da aure tana da nata responsibility da Allah ya ba ta. Don haka muna kira ga mata don Allah su yi ƙoƙari su zama masu amfani ga duniyarsu da alƙiyamarsu. Ubangiji Allah shi ba mu addini mai kyau wanda zai amfane mu gobe alƙiyama. Sannan kuma Allah shi ba mu ‘ya'ya na gari ga wannan gurɓacewa ta al'umma na yanzu. Yara ƙanana sun gurɓace, amma da time ana jawo hankalinsu, ana rubuce-rubucen da suna karantawa, masu baƙin addinin ganin Allah ya ba mu matasa ne, amma Allah ya ba su ƙwaƙwalwar kiraye-kiraye ga iyaye. Kaga alhamdulillah, sannu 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 sai kaga Allah na gyara musu hali da addu'o'in iyaye. Addu'ar iyaye ba ta wofinta. Bin na gaba bin Allah, duk wanda ya ƙoƙari ya bi magana iyayen shi, iyayen shi ba za su kai shi cikin garin wasa ba, ko wanda zai ɓatar da su. Saboda an ce ku kare kanku da 'ya'yanku daga wuta. To alhamdulillah, duk abubuwan da muke yi muna yi ne saboda mu samu al'umma ta gari, 'ya'ya na gari, jikoki da sauransu. Kowa ya yi abin da ka bayar na amfani, to kai ma kana da lada ciki. Ubangiji Allah ya kama mana. Allah ya sanya alheri da albarka. Ita kuma ta samu wannan kyauta, Allah ya ƙara mata ƙarfin gwiwa ci gaba da rubuce-rubucen masu amfani ga society, ba na soyayya ga da aka kawo mana kasuwa da su ba. Allah ya taimaka mana. Allah ya sa a gama lafiya. Masha Allah.
Alhamdulillah, muna godiya. Kuma kamar yadda na faɗa da farko cewa marubuciya, kuma an tabbatar da haka saboda kowa ya shaidi tun farkon bayaninta har ya zuwa yanzu. So alhamdulillah, muna fatan bayanin da ta yi, Allah ya ƙarfafa da mu, kuma Allah Ubangiji ya kaddari an yi amfani da abin da ta faɗa. So abu na gaba, insha Allah zan kira matasa, wato Honorable Nura Harin Damahe, wanda Malam Muhammad Basira ko kuma jawabinsa albarka. So
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu girma mai bakin mu, farawa daga ciyaman na wannan babban ƙungiya da Alhaji Kabiru Asada da Maryam Umar Sokoto da Maman Hajiya Maryam da kuma duka mai bakin mu, ina son yi amfani da wannan dama da in gode muku da irin damar da kuka ba SA na matasa domin ya zo ya sa albarka ga Maryam Umar Sokoto wadda ke garinmu da Sokoto, wadda kasance mace ta farko wadda ta ci wannan gasar da BBC Hausa ke yi. Mai girma SA Honorable Nura Handamahi ya ce in gaya muku cewa uzura na tafiya suka kama shi yasa bai zo wannan taro ba, domin hakika yana ya sa taron sosai cikin rai. Duk da sai da kira na ƙarfe 9:30 ya ji ya na shirya na hito ko ya, saboda bai son a ce ya yi missing irin wannan taro, domin yana bibiye sosai da irin abubuwan da ake yi ga wannan gasar. Musamman ya ce yana bi sosai har da ya ji Maryam Umar Sokoto ta ci wannan gasa, wanda ya sa ya zama abun alfahari gare shi sosai. Akwai kuma saƙon da ya bayar, ce in gaya ma wannan ƙungiyar cewa yana matuƙar alfahari da irin yadda abubuwan suke gudana wannan ƙungiyar, domin shi ina tabbacin cewa sanin chairman ne cewa mai girma ya tsaye abokin wannan ƙungiyar ne sosai. Sannan akwai magana da nake so, duk da na son gaya ma a Hajiya Kudu Tambuwal, duk da ba ta nan, kila ita dawo ana iya gaya mata. Shawari zan bayar ga masu rubutu sosai. Yanzu na ga ta yi magana game da cewa masu rubutu suna samun ƙalubale na kasancewa mutane harkar littattafai ta zama outdated. Ina so in ba da shawara da cewa duk da kila irin ta ko wasu wayanda ba su ita da zamani suna iya da wasu masu harkar kwamfuta su samu a ɗan rinka tafa masu littattafai ana tura mutane cikin wayoyi. Harkar e-books da aka yanzu tana da matuƙar amfani. Sannan harkar ICT yanzu tana jaye abubuwa da yawa, wanda yanzu musan zamani ya zo da cewa hatta da karatun boko da aka yi ya fara kuma online. Yanzu haka kwanakin baya bayan an yi coronavirus ga mun gani cewa nan America bayan sun tafi, bayan coronavirus ta zo an yi quarantine, mutane an shiga isolation, sun fara kawo hanyoyi da dama wanda za a ga yaran secondary school suna karatu cikin gida ba tare da sun je makaranta ta hanyar kwamfutocinsu, wanda mun san mu ma nan gaba kaɗan za mu kai wannan lokacin, wanda har yanzu ma sun fara maganganu cewa suna ƙoƙarin su kai shi ga majalisar su ta America ta kai yadda za a yi a canza tsari a gani in yaro yana son ya zo makaranta ya karatu ya zo ko kuma ya zauna cikin gida, domin irin matsalolin da irin abubuwan nan suke kawo musu. Su haka ma muna ba, kamar yadda na ce, na ba masu rubuce-rubuce shawara da su masu yi ƙoƙari su koma online, su ci gaba da rubutu su online suna turawa. Kana ma iya buɗe shahin na Facebook kana turawa. Na san akwai masu yi da yawa, duk da na san kila cikin mana akwai wanda kai wanda ba su yi, muna ba su shawara da su ci gaba da yi. Sannan kuma ita Maryam Umar Sokoto SA ya ce in gaya miki cewa Allah bayan wannan taro za ku yi fixing time wanda za ki zo na Ministry of Youth and Sport office ɗin shi domin ya yi honoring ɗinki tare da duka staff ɗin ministry baki ɗaya. Na gode ƙwarai.
Alhamdulillah, muna godiya da ya gabatar. So muna godiya ƙwarai gaske. Haka ma zan domin in kira a marubuci kuma edita kuma a jihar Sokoto da ma wasu jihohi, a wato Alhaji Kabir Asa, wannan taro insha Allah.
Shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Shugabanni da membobin wannan ƙungiya ta Gizago, Hajiya Kulu wacce ta gabatar da muhimmin jawabi, wacce ake karramawa a wajen wannan muhimmin taro a yau, sauran membobin Gizago da dukkanin waɗanda aka gayyato. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da Murtala ya kira ya ce in jawabi, na yi matuƙar rikicewa domin ban shirya Cewa zan yi jawabi nan ba. Na ɗauka an bani takardar gayyata in zo in halarci wannan taro. Saboda haka da aka ce yi jawabi, abubuwa biyu suka tada min hankali. Na farko, gashi ana taro, kuma taron da yake da alaƙa da rubutu da marubuta. Taron da ya kamata a ce mu mun kai ba wasu ba. Amma kuma sai na zama ɗan gayyata. Wannan abin ya ɗan rikitar da ni matuƙa. Na biyu, sai na ji an ambaci sunan wata ƙungiya Sokoto Writers, wacce ni ban san ta ba, ban ma taɓa jin sunanta ba in ba yau ba. Kuma tashin hankali shine wasu daga cikin mambobin ita wannan ƙungiyar, kuma su ma membobin ƙungiyarmu ne ta marubuta ta ƙasa reshen jihar Sokoto. Abin da ya sa ni ce hankali na ya tashi, watakila a yi min juyin mulki. Amma dai gaskiyar magana ita ce na ji daɗi, wannan abin alfahari ne wanda yake tarihi ne ake kafawa a jihar Sokoto, kuma ba tarihin da ke da ban mamaki ba, domin Sokoto gidan rubutu ce kuma gidan marubuta ce. Na san akwai marubuta da yawa, ba ita ɗaya Maryam ba, waɗanda kusan shekara 3 ko 4 kenan yanzu suna shiga wannan gasar. Daga ciki na san akwai waɗanda shekarun bayan da aka hito za ka ga suna faɗuwa cikin abin da ake kira shortlisted, waɗanda suka yi nasara a zango na ɗaya ko kuma zango na biyu, amma kuma daga baya sai ya zama ba su ci ba. Lokacin da aka ce Maryam ta ci wannan gasa, wallahi ko kaɗan ban yi mamaki ba. Domin na taɓa ƙalubalantar ta, ni ce mata ta kawo min rubutun da ta yi za ta shiga gasa in karanta in gani. Allah bai ƙaddar ta kawo ba, amma kuma sai ga shi ta zo ta ci gasa. To kaga watakilan ni da ganin ma kila ina iya yin rubutun gyara, kila da na mai gyara ma da bata ci ba. Saboda haka alhamdulillahi mun gode, na kuma gode da wannan karama da aka yi mata. Sannan kuma ina ƙara nanata goyon bayana ga wannan ƙungiya ta Gizago cewa insha Allahu tun ba yau ba, duk lokacin da suke wani taro suna gaya mini, insha Allahu kuma ina nan zan yi ƙoƙari a halarta, kuma shirye nake duk wani taimako da wata gudunmawa da aka so a yi in yi. Kuma abin da zan cewa shine ni na san Gizago na bi na bashi sama da shekara, domin an karrama ni ban ko Sokoto ban ko gari. Aka kawo mini karramawa da aka yi mini, ban rubuta takardar. Saboda kowa da irin yadda Allah ya yanayi da halin ban ba da buƙata a yi wani yabo. Akwai masu aƙida cewa in kai abin da ke daidai nauyi ka sani ga kanka. In kuma kai abin da ba daidai ba, wajibin mutane ne su gaya maka kai ba daidai ba domin a gyara. Saboda haka ina tabbatar da Gizago cewa bashin nan yana nan kuma insha Allah zan biya shi. Assalamu alaikum.
Da duba da lokaci, gaskiya akwai ajandodi da yawa wanda ya dace a ce an yi, kuma akwai bakin da muka gayyato a haya ce waɗanda yake ina ji saboda wasu uzurra wasu kira ba su zo ba, wasu na kan hanya. To amma dai duba da lokaci gaskiya da ba zai bamu ba, za mu yi amfani da wannan dama mu yi skipping ɗin sauran program namu. So abu dai na gaba shine tarihin Marubuciya. So zan amfani da wannan dama in kira Fatima Bello Bala domin ta zo ta yi mana ko kuma ta ba mu tarihin ita wannan marubuciya. Malama Fatima, bismillah.
Ina yi ma iyayena, yannena da kuma ƙawayena da kuma 'yan uwa marubuta barka da halartar wannan taro. Da farko dai, sunan tauraruwanmu, ko na ce gwarzuwanmu, Maryam Umar Sokoto, wadda aka fi sani da Queen Mamu a duniyar rubutun yanar gizo. Maryam haifaffiyar 'yar jihar Sokoto ce, wadda ta tashi a ƙaramar hukumar Tambuwal Local Government. A can ta yi karatunta na boko da na addini. Daga baya ta dawo nan Sokoto tana karatu a Ɗan Fodiyo, inda take karanta fannin shari'a, wato law. Maryam marubuciya ce, manazarciya a duniyar yanar gizo, kuma a koda yaushe tana fatan Allah ya ɗaukaka rubutu da marubuta. Kuma muna mata fatan alkhairi, muna fatan mu fi haka. Mun gode.
Ko kuma tarihin ta marubuciya. Muna fatar Allah Ubangiji ya sa wannan abin da aka faɗa a gurin ta su ɗore fiye ma da haka, insha Allah. Haka kuma ya ba lokaci, so insha Allah zan yi amfani da wannan dama domin a na kusa da na ƙarshen sake kiran ita Fatima domin hannunta ko kuma abubuwan da za a karama ita wannan ko kuma kambi na gwarzantaka yawa na abin nan wannan gasa ɗin. So insha Allah ina kiran ita, ina abin nan neman ita Hajiya da ita ma Maryam ɗin su fito domin a saka mata wannan kambi. Sai ki shigo fa. Ya saka. Haka ne.
Haka yake. Ok, to. Ah, shi ina aka sa a
Wait.
Da hannu.
Akwai wani.
Shiga tsakiya,
Shiga tsakiya.
Shiga tsakiya haka.
Na ɗauka ba fa.
Yawwa. Wancan ya haɗu sosai.
Bai ba fa. Wait. Ko kyamara ba ta son ɗauka. Ina zuwa. Yawa, bismillah. A mun ƙare. Insha Allah kuma zan kira Malam Kabir Asada domin ya ba ta wani award kuma insha Allah. Ya so insha Allah kafin mu yi abu na ƙarshe, zan baiwa ita wannan jaruma Maryam Umar Sokoto domin ta zo ta yi jawabin godiya.
Yadda aka yi sai dai short sharhi, me yasa ya me ya baki ƙarfin gwiwa ya ki jiya?
Dukanku ina muku saƙon godiya ta gare ku duka. Ina godiya sosai da sosai da wannan karramawa, na ji daɗi. Musamman da na ga an kira manya-manyan marubuta wanda in na gansu ma gaba na faɗuwa yake yi. Kuma na ga malamai na adabi wanda duk inda suka sa ƙafa so nake nima in sa tawa a bayan su. To na gode sosai kuma ina jinjina wannan ƙungiya. Tun farkon shiga ta wannan ƙungiya na fahimci abu biyu, shine tana yin abu saboda Allah kuma akwai zumunci, wanda shine abin da ya ƙara bani ƙarfin gwiwa na ji lalle wannan ƙungiya ita ce na daɗe ina neman irinta a nan Sokoto. Na ji daɗi sosai da muka samu wannan reshe a nan Sokoto. So zan iya cewa rubutu, mu muna rubutu ne saboda abubuwa da dama. Na farko mu faɗakar, na biyu mu kalli me yake faruwa a cikin duniyarmu, ko kuma wacce matsala ce muke gani za mu iya samun sulhu da ita, wanda mutum yana da matsala amma bai san ya za a yi ba. To mu za mu nemi matsalar mu ƙara faɗaɗa ta, sannan kuma mu nemi sulhu wanda in mutum ya karanta zai ce na ga rayuwata a cikin rubutunki. To wannan zan iya cewa abun alfaharinmu ne, musamman wannan kambun da ya zama 'yar Sokoto ta ci shi ne abin da ya fi mun komai daɗi a ciki. Sannan ina godiya da malami na Kabir Asad, kamar yadda ya ce tun farko wannan gasar yana ɗaya da cikin wanda suka bani ƙarfin gwiwa. Duk da ba nan ne karo na farko da na shiga ba, kuma nakan shiga a cikin sahu na irin 25 inda ake fidda na farko, amma wannan karon ya ce min za ki iya fa, za ki iya ci kamar yadda kowa yake, kamar yadda kowane ɗan jiha ke iya shiga ya ci, ke ma za ki iya. Na ce to insha Allah kuma zan gwada. Ya ƙara kira na ce kin shiga gasar kuwa? Na ce zan shiga da ya ce ki shiga. Na ce to zan shiga. To gashi na shiga kuma gashi na kawo mana ita gida. Da haka ina godiya sosai. To wannan dai rubutun da na yi na Rai da Cuta labari ne da ya dubi daidai abin da yake faruwa yanzu a nan tamu duniya. Sannan ni ina sha'awar rubutu akan mata, don haka duk rubutun da na yi nakan yi ƙoƙari in sa wata matsala ta mata da suke fuskanta. To na rubutu ne akan cutar corona da yadda muka jahilce ta a nan arewa, musamman mukan ganin cewa an ƙirƙira ta ne sabida wata manufa a siyasance ko kuma a hukumance, wanda kuma ba haka ba ne. Sannan ba wai cutar ba wai tsoron mutuwa ya kamata mu ai ba mu tsoron mutuwa, don haka cutar ba ma tsoron ta, a'a ba mu san wace illa za ta iya muna ba. Sannan mu in muna tunanin muka ɗauke ta za mu jure ta, ba mu san wa za mu shafawa ba, shi yana iya juran abu. Don haka sai na dubi wannan fannin na rubutu akan sai kuma mata da yadda ake danne musu haƙoƙinsu a gida, akan ga ba su isa su ba da shawara ba na farko. Abu na biyu kuma akan toge mace da kalmar cewa in kika yi abu kaza nasu bakin aurenki, wanda wannan matsala ce da ya kamata duk wani bahaushe ko kuma duk wani magidanci ya cire wannan kalmar a cikin rayuwar shi ta cewa in kika yi abu kaza bakin aurenki, saboda mu san irin abin tun a cikin wannan labarin shi magana da ya kan cewa in kika fita daga gidan nan ko kika yi wata magana da wani bakin aurenki, wanda kuma shi ne ya sanadiyar rayuwarsa har ya mutu a cikin labarin. To labarin da Rai da Cuta labari ne na corona akan wani da ya je cin rani a kudancin nan ƙasar, ya samu wannan cutar ba tare da yana da tabbacin yana da ita ba, ya dawo kuma ga matar shi sanadiyar lockdown inda aka sa. Ita tun farko tun da tana sauraren rediyo ta fahimci cewa yana da alamomi da ya kamata ya je a gwada shi, ko da ba cutar ba ne dai ya fidda haƙƙin cewa ba ita ba ce. Amma sai ya kushe shawararta, ya nuna mata bata san komai ba, shi wani dare ne jemage bai gani ba, wace irin mura ce ba zai yi ba ya warke. Har yake ba ta labarin ai abokin shi da aka kama Ali, sun kama shi sun ce yana da cutar, sun sa shi a cikin kirgen da suke yi a kullum. Yadda na san kowanne ma'ana muka yi tunanin INCDC suna kirge ne kawai saboda jin daɗin rayuwarsu. To ya amfani da wannan magana ne wanda kirikiri ita ta ga alamun cutar sun kama shi, amma kuma ya toge ta da cewa in kika faɗa wani ko kika nemi taimako daga wani bakin aurenki. Wanda da ƙarshe ita tana da tsohon ciki ne da wa'inda zai fita ya mu'amala da su, wanda ita kanta ta samu da wannan cutar, ta kamu da wannan cutar, don haka kuma ga ciwon naƙuda ya kusanto ta.
Ta ba shi shawarar ya rufe hancin shi da bakin shi da Allah ya kai ta asibiti. Yayin da shi kuma ya kule akan rufe shi da ta yi a ɗaki na tsawon sati ɗaya. Na haka ya fito da fushinsa ya daddake ta, ya mamare ta, ya tura ta a ɗaki ya rufe, ce za ki ɗanɗana daidai abin da na ɗanɗana. Wanda sanadiyar ita kuma a ceci rayuwarta, sai Allah ya kaɗo kidnappers za su shiga gidan maƙoci ne, suka biyo ta gidan shi, sai ya so ya yi faɗa da su dan me za su ƙetara masa katanga. To ƙarshe dai ya faɗa hannunsu, suka daddake shi har sai da ƙasusuwan fuskan shi suka haɗe da juna, wato ya mutu. Don haka ita kuma lokacin da ta rarrafo ta ga ya mutu, ta rasa ya za ta yi, ba ta iya numfashi saboda cutar corona. Duka wani abu da ake buƙata na mai naƙuda ba ta da shi. Don haka sai ta cire ɗan kunninta ta sa don ta huda cikinta ta samu abin da yake cikinta ya fito, wanda tana tunanin ya fi mata salama kan ta zauna da cikin kuma ga ya ta kasa numfashi. To wannan dai shine labarin corona. Ƙarshe dai ta tsiratar da rayuwarta, duk ta rasa abin da yake cikin ta kuma ta rasa mijinta. Sai take cewa, anya ina farin ciki da dawowa a cikin duniyar da matattu suke rayuwa a cikinta? Ta tambayi kanta wannan kalmar, can ta ce corona gaskiya ce. Sai ta rufe idanunta. To wannan shine labarin Rai da Cuta. Na gode sosai da wannan karramawa da ƙungiyar Gizago ta yi mun. Gaskiya yadda ake shirin wannan, ban taɓa tunanin abun zai kai haka ba. Kawai dai na yi tunanin za a zo ne dai kawai a zauna a yi dai haka haɗuwa a wuce. To amma da na ga manyan marubuta da aka gayyato da editoci da suwaye, sai na ji abun ya ƙara mun ƙarfin gwiwa. Don haka ina ba mata, musamman 'yan Sokoto marubuta, shawarar cewa duk abin da kuke yi ku dage. Rubutu abu ne mai kyau, abu ne mai kyau wanda baki sani wa za ki ceta da rubutun da kike yi ba. Sannan in har za ki kiyaye harshen ki a ciki, ki kiyaye harshen ki a ciki, to insha Allah ina faɗa miki sai an faɗe ki ko ina ne, kuma ko bayan ranki za a ce ai kina rubutu kan abin da kan amfanin mutane. So na gode sosai. Sannan ina ku shawara kan cewa ku dage, juriya yana ɗaya daga cikin abin da yake sa a yi nasara, saboda ni na tabbata inda ban da juriya da ba zan ci wannan gasar ta BBC ba, saboda wannan ne karo na uku da na shiga. Wannan karon ma na ce zan shiga, oga na Asad da ya ce ki shiga. Na ce anya zan shiga? Ya ce ki shiga. Na ce to yayi, insha Allah ku zan shiga. To sai gashi kuma da rabon a cimma nasara, an cimma nasara. To na gode sosai ga wannan ƙungiyar. Allah ya ƙara haɗa kanmu, ya bar zumunci, sannan ya ba mu zuciyar yi, sannan kuma ya ba gwamnatin mu damar shiga cikin mu tana tallafawa marubuta da dai duka wani matashi da yake da wani abu da zai iya yi a gani a yaba da shi. Na gode sosai da sosai. Allah ya saka muku da alkhairi kuma ya mai da kowa gida lafiya.
Zuciya. So, insha Allah, a taƙaice taƙaice, insha Allah halarci wannan taro. Insha Allah wannan ƙungiya ba da daɗewa ba, ba buɗe kunnuwa ku ji mata, tana sanar da mata cewa za ta shirya gasar rubuce-rubuce. Amma shirye-shiryen da muke, kowace za ta iya shigowa ta yi rubutu, kuma za mu nemi irin masana wayanda suka san harkar rubutu, mu ba su wayannan rubuce-rubucen naku su tantance wayannan rubuce-rubucen. Duk wanda ta ci wannan gasar, insha Allah taron da za mu yi ma zai fi wannan. So in Allah ya so, nan so mantami ne da yadda Ubangiji mahalicci ba daɗewa za mu soma. A saboda haka sai a shirya a dinga bibiyar group na abin nan Gizago jihar Sokoto da wasu sauran group. A taƙaice muna godiya ga dukkan waɗanda suka samu halarta wannan taro, kuma Allah madaukakin sarki ya bar zumunci. Zan yi amfani da wannan dama domin in kira Malam na Ta'ala Sambo Babi, duk da yake ɗazu ya ƙi addu'a, amma zai yanzu ina fatan insha Allah.
Yadda mahalarta suka halarta wannan taro, Allah ya kawo kowa lafiya, Allah ya misa kowa lafiya. Allah, duk waɗanda suka ba da gudunmawa ko wata taimako game da shirya wannan taro, Allah ka saka musu da alheri. Waɗanda su ma suka aje ayyukansu suka zo da ɗimbin ayyukan da aka yi su, Allah ka saka musu da alheri, ka mishe su gida lafiya. Allah, matsalar da ka faruwa ga yankinmu da ƙasarmu da kuma musamman yankinmu, Ubangiji Allah kai mana maganin ta. Allah, tsaron da ya zama ruwan dare, ya zama matsala ga rayuwarmu, Allah kai mana magani ne. Allah kai mana abin da ba a iya mana. Allah, abin da kowa bai iya mana, Allah kai mana shi. Allah, abin da kowa bai iya kare mana, Allah kare mana shi. Allah kai mana jagora akan al'amuranmu.
Allah, shugabannin mu da kai sun kai tsayuwar ganin jihar mu ta samu cigaba, Allah ka taimake su. Allah, ayyukan da aka ɗauko na yi waɗanda za su taimako talakawa, Allah ka ba da ikon ishe su. Allah ka yi mana jagora kan al'amuran mu. Allah ka samu gama lafiya. Allah ka taimake mu, ka taimaki rayuwar mu. A cikin fata.
Subhana rabbillahi rabbil alamin. Na'am.
Bismillah, shigo. Bismillah. Bismillah yanzu kam.
A ran ɗin ga ko yayi? A ran ɗin ga bai ba. Bai gaskiya bai ba.
Hassan baka baka. Yawa to. Yawa gashi nan. Ina zuwa fa. Bismillah. Bismillah fa. Shiga nan. Okay. After count of 100. 1, 2, 99, 100. Zan ƙara.
Imamu, yau Gizago ta shirya taro kuma ta karrama ki, za ki ci gaba da wannan taro?
Gaskiya ba abin da zan ce sai godiya. Alhamdulillah, na gode sosai sosai, kuma ina yi wa wannan ƙungiya fatan alkhairi. Allah ya ƙara muna zumunci da kuma zuciyayi.
Cikin abubuwan da aka gabatar baya ga karrama ki da aka yi a wannan waje, me ya fi ɗaukar hankalin ki kuma ya fi burge ki?
Gaskiya zan iya cewa wannan medal ɗin da aka bani ya fi komai min daɗi a wurin.
Ya miki daɗi?
Na ji daɗi sosai sosai. Saboda abu ne da nake gani ana ba irin 'yan ƙwallo, irin 'yan
Shi ne aka waye gari an baki.
Sai yau gashi ni ma an sami kenan, an karrama ni, na ji daɗi sosai.
To amma akwai wani tunanin ki kila da ya sauya zaman ki wannan taro ɗin kawo farawa zuwa tashi? Kila ya sauya miki wani tunani na da kina ganin ba za ki yi kaza ba, yanzu kina ganin za ki yi kaza, ko kuma kina so za ki yi wani abu yanzu ba za ki yi ba?
Gaskiya abin da ya ƙara mun tunanina da ya sauya shine ina son in ga na buga littafi na yanzu, kuma in zan buga littafin ya zama na zan danganta shi ne da ƙungiyar Gizago.
Za ki ma ƙungiyar Gizago hikima kenan.
Zai mata insha Allah.
Menene saƙon ki zuwa ga 'yan uwanki mata marubuta?
'Yan uwana mata marubuta, zan ce ku dage, sannan ku nemi ilimi da sani. Ba wai in kana marubuciya ba shikenan kai kana ganin ka iya ba, a'a, ga rubutu babu iyawa. Dole kai ma kana koya, kana karatu ne, sannan zaka ƙara samun abubuwa da dama. Don haka mu dage da karatu, sannan kuma duk wani abu da yake damu ko muke so mu rubuta, mu faɗai ta yadda za a gane shi, sannan ta kiyaye kuma harshen mu a rubutu.